Tana maka slow, hanya mafi sauƙi da za ka ƙara mata ƙarfin network shine. Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, yau za mu kawo muku yadda za ka ƙara ma wayanka ƙarfin network yayin da kake browsing ko kuma kake wani amfani na daban da waya. Abin da ya shafi buɗe data, to ya kasance tana maka slow ko ba ta biya maka buƙata. To ga hanya mafi sauƙi da za mu kawo muku yadda idan ka bi shi za ka samu ƙarfin network ba tare da ɓata lokaci ba, kowace waya ne. To abu na farko, ana buƙatan za ka je Play Store ka yi downloading ɗin wannan application ɗin da za mu faɗa muku kamar haka. Za ka je ka taɓa alaman kan searching, ka rubuta DNX Exchanger, sai ka yi ɗauko shi, ka yi downloading ɗin shi. Kana ɗaukowa, gashi kamar yadda kuke gani a wayan nan, mu already mun riga da mun ɗauko, ya gwada mana open. To za mu shiga cikin shi sai mu muku bayani insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Sa'annan muna sake tunasar da ku, idan wannan ita ce karon ku na farko zuwan ku wannan channel namu mai suna Jeman TV, ku danna mana like da subscribe domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyon ku dinga samun su a take ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, bari mu shiga cikin aiki kai tsaye. Yayin da muka buɗe application ɗin, zai nuna mana kamar haka: accept. Kamar yadda kuke gani, za mu danna accept, gashi nan a nan wajen. Muna danna zai wuce, zai kawo mu kamar nan wajen, sai mu sake danna wannan guri dai da muke gani, agree to all, sai mu sake danna shi. Idan muka danna zai kawo mu kamar haka. To yayin da muka zo, za mu danna continue, continue as free, sai mu danna shi. Muna danna shi zai kawo mu kamar haka. To kamar yadda muke gani nan wajen, mu tabbatar yana choice a DNS provider, Google DNS, mu tabbatar yana wannan. Idan ba a haka yake ba, za mu je mu canja shi. Kamar yadda kuke gani, za ku gan su gashi nan optional ɗin suna da yawa. To amma already ya fi zuwa a choice a DNS provider, Google DNS, ya fi zuwa a haka ma, bai cika canjawa ba. To ko da dai a canje yake, to kai sai ka yi ƙoƙari ka shiga ka gyara shi kamar yadda muka yi bayani. Sa'annan za mu zo mu danna wannan start ɗin da muke gani. Muna dannawa zai wuce mana, sai mu danna go to it. Muna danna shi dai connecting. Yawwa, to shikenan, already yayi connecting. To in muka lura da wannan guri kamar yadda muke gani, za mu ga a nan wajen sun sa mana, gashi nan sun sa mana "Start your 3 days free try". To idan muka shiga wajen, za su gwada mana, za su cire mana kuɗi idan na monthly za mu yi. Gashi nan suka ce za mu ba su ₦599.99. Idan kuma tsawon shekara guda za mu yi, za mu ba su 2,100 da naira 9 da kobo 99. To mu already na free za mu yi. To kamar yadda kuke gani, already idan muka ja ƙasan saman wayan mu, za ku gan shi, gashi nan DNS ɗin ya riga da ya yi connecting. Gashi nan ya yi connecting. To kana fita duk wajen wani browsing da kake yi, kana zuwa insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba, za ka gan shi yana yi ma sauri. Yanzu misali bari mu gwada shiga YouTube ku gani. Muna shiga za ku gani yana buɗe abubuwan ba ɓata lokaci. Ga su nan duk wajen da muka je za ku ga yana ƙoƙarin buɗe bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan shine yadda za ka yi ka ɗauko wannan application ɗin ka ƙara ma wayanka ƙarfin network ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu ta'ala. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon, ba bidiyo ne mai tsayi ba. To wannan dai shine amfanin application ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sa'annan yayin da ka gama abubuwan ka, za ka iya komawa ka yi disconnecting ɗinsa. Idan ka danna wannan wajen da ka gani stop ɗin nan, kana danna za ka yi disconnecting ɗinsa. Za ka iya kashe shi ba tare da ɓata lokaci ba. Yana ka kun ga yayi disconnecting. To wannan shine amfanin wannan applications ɗin. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana like da subscribe. Yayin da ku danna subscribe, akwai alama ta ƙararrawa da za ta fito, ku danna ta ku zaɓi all. Wannan shi dai sa duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo ku.
Dinga samun su ba tare da ɓata lokaci ba. Naku a kullum Jafar Jeman, ina muku addu'a da fatan alkhairi. A nan kuma nake sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.